الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, a cikin yardar Allah da kaddarawar shi mun shigo a cikin wannan wata na ainihin al-Muharram. Wata al-Muharram shine wata na farko a tsarin lisanin shekarar musulunci, wanda ake lisanin ƙididdigar da hijirar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan wata na al-Muharram yana ɗaya daga cikin watanni masu daraja, watanni masu girma, watanni wanda suke masu alfarma, kamar yadda Allah ya yi a cikin Alƙur'ani cewa ƙididdigar watanni a wajen Allah Maɗaukakin sarki watanni ne guda 12. Kuma daga cikinsu Allah ya ce akwai arba'atul hurum, watanni guda huɗu wanda suke masu alfarma, masu daraja, wanda Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni. Wato saboda darajar su da muhimmancin su, sabon Allah ko wani lokaci haramun ne, amma a waɗannan watanni Allah ya sake maimaita cewa kada a saba ma Allah ciki, saboda sabo a cikin su ya yi muni. Aikata zunubai a cikin waɗannan watanni ya yi muni sama da sauran watanni da ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana waɗannan watannin guda huɗu, yake cewa da wata na Zulqa'da da Zulhijja da wata al-Muharram, wanda da Zulhijja da Zulqa'da sun gabata. Wannan al-Muharram din shine na huɗu ɗinsu. Na huɗu kuma shine watan Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu su ne ake kira ashhurul hurum, kamar yadda ya zo a hadisi al-Imam Bukhari da hadisi al-Imam Muslim. Yawa musulmai, wannan wata na al-Muharram yana ɗaya daga cikin watannin da suke da falala, wanda ya dace ga musulmi ya yawaita ibada a ciki da nafilfiloli da ayyukan da ke kusantar da shi zuwa ga Allah, musamman azumin nafila, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi yake cewa afdalus siyam ba'da Ramadana, mafificin azumin da mutum zaka yi na nafila bayan azumin watan Ramadan shine shahrullahi Muharram, shine ka azumci wannan wata na ainihin al-Muharram. Wanda wannan hadisin ya nuna cewa ina wannan wata na al-Muharram yana da cikin watannin da ya dace ga musulmi ya yawaita azumin nafila a ciki, musamman azumin ranar Ashura. Idan aka ce ranar Ashura, ita ce 10 ga wannan wata da muke cikin shi na al-Muharram. Annabi alaihi salatu wassalam tun a zamanin jahiliya da ya taso a cikin Qurayshawa sun kasance idan ranar Ashura ta kama suka azumci wannan rana. Haka bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira ya zo garin Madina, ya isko Yahudawa, idan wannan wata ya kama aka zo 10 gare shi ranar Ashura, sukan yi azumi, kuma sukan bayyanar da cewa abin da yasa suke azumtar wannan ranar saboda a wannan ranar ce Allah ya halaka Fir'auna da mabiyan shi. A wannan ranar ce Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da sahabban shi daga Fir'auna da makircin shi da kuma makircin mabiya Fir'auna. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam saboda gode ma Allah sai ya zamanto yana azumtar wannan ranar da Ashura. Da haka Yahuda suka riƙe wannan, duk idan 10 ta kama na wannan wata ranar Ashura sai ya zamanto suna azumtar wannan rana. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam shi ma sai ya zamanto yana azumtar wannan rana. Kai a harkar musulunci ma da aka zo a Madina sai Allah ya farillantar da yin azumin Ashura. Daga baya, bayan an farillantar da azumin Ramadan, sai aka shahe farillancin azumin yin Ashura, sai ya zama ranar Ashura azumtar da sunna ce, koyi ne da Annabi alaihi salatu wassalam. Ana nan wani lokaci kuma sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan Allah ya kai mu baɗi, to idan Muharram ya dawo, ya ce zan yi azumin rana ta 9 da rana ta 10. Za a zuci rana ta 9 da rana ta 10. Da haka sai ya zamanto Annabi ya kwaɗaitar kuma ya sunnantar da mutum ya azumci azumin Ashura. Idan mutum ya samu iko, an yi son kai rana ta 9 da rana ta 10, rana ta 9 da ainihin rana ta 10. Idan baka samu kai rana ta 9 ba, to kana iya ka azumci rana ta 10 kawai. Akwai hadisin da ya nuna Ana iya haɗa rana ta 10 da rana ta 11, sai dai wannan hadisin bai inganta ba. Idan hadisan da suka tabbata shi ne ko dai a yi 9 a yi 10, ko kuma a yi ainihin 10 kawai idan mutum bai samu ba ya ainihin yi 10 da 9 ne. Wanda a wannan shekara ranar Ashura a yanzu da nake magana, wannan juma'ar ta zama to 7 ce ga ranar al-Muharram, ga wata al-Muharram. Kenan gobe insha Allah sai zama to 8, wannan shine ranar Asabar. Ranar Lahadi sai zama to rana ta 9. Kenan mutum yana iya azumtar da Lahadi da Litinin a matsayin azumin Tasu'a da matsayin azumi na ainihin Ashura. Ya farko musulmai, ranar Ashura wanda ita ce 10 ga wannan wata na al-Muharram, mutane sun kasu a cikinta game da ita, sun kasu gida uku. Ɓangaroruwan guda biyu dukkan suna kan bid'a ne, sun saba ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Jama'a ta farko su ne wanda ake kira 'yan Shi'a, wanda idan ranar Ashura ta kama sun ɗauki wannan ranar sun maida ta rana ta baƙin ciki, rana ta sanya babbakun kaya, rana ta tsire masabba Annabi alaihi salatu wassalam, rana ta yawo ana muzahara, ana jerin gwano, ana tattaki, ana zanga-zanga da sauransu, ana bugun juna, ana zubar da jinin juna, ko mutum ya rinka bugun kanshi yana hidda ba kanshi jini. Wannan bid'a ce wanda addinin musulunci bai san ta ba. Wanda abin da yasa suka ce wai su suke mai da wannan ranar ranar bakin ciki, saboda wannan ranar aka kashe Al-Husayn. Al-Husayn ɗaya ne daga cikin jikokin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma yana ɗaya daga cikin jagororin matasa a gidan aljanna, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Al-Husayn mutum ne mai daraja, sahabi ne daga cikin Ahlul Bait. Ba mai son sai wanda yake mumini, ba mai kin Husayn sai wanda yake siddiqi ne. Amma ranar mutuwar Husayn kuma shari'a bata ce mu ɗauke ta ba, mu maida ta duk in ta kewayo mu sa babbakun kaya, duk in ta kewayo mu rinka la'antar sahabbai, duk in ta kewayo mu rinka yawo akan tituna. Wannan ba karantar musulunci ba ce. Kai, haramun ne ma musulmi ya maida wata rana ta zamanto mai ranar bakin ciki da in ta kama zai rinka kuka ko yana kururuwa ko yana yagatuwa. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa laisa minna, baya tare da mu, duk wanda wani bala'i ya same shi ya rinka bugun mukan shi, yana marar kan shi, kuma ya tsaga tuwon shi, kuma ya rinka kira yana kururuwa da daga murya irin ababen da mutanen jahiliya su. Abin da yake da bakin ciki bayan wannan shine zagi da la'antar sahabbai a wannan ranar, wanda zaka samu yan Shi'a wannan ranar suna la'antar Abubakar radiyallahu anhu, su la'anci Aisha radiyallahu anha, su la'anci Muawiya radiyallahu anhu, wanda waɗannan dukkan su sahabbai ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yake cewa man sabba ashabi fa alaihi la'natullah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk wanda ya zagi sahabbaina, Annabi ya ce to tsinuwar Allah ta tabbata kan wannan mutum, kuma tsinuwar mala'iku ta tabbata kan wannan mutum, kuma tsinuwar sauran ragowar mutane ta tabbata kan waɗannan mutane. Sahabban nan Allah ya bisa cikin Qur'ani a ayoyi masha bamban, har ya kai inda ma Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, da wa'anda suka yi yaki suka ciyar kayan sulhul Hudaybiya, da wa'anda suka ciyar suka yi jihadi daga cikin sahabbai bayan sulhul Hudaybiya, Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Idan ba kana matsiyaci ba, hasararren da baya da alƙibla kuma bai san menene musulunci ba, yaya Allah zai yabi mutane a Qur'ani, Annabi ya yabe su a sunna, amma kai ya zamanto su ne kake aibatawa, su ne kake la'anta, su ne kake zagi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana darajar sahabbai, yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku rinka zagan min sahabbaina. Yace ina muku rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi, da ɗayan ku zai ɗauko abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinariya ya bayar da shi sadaka, to ba zai samu ladar da sahabi zai samu ba idan ya yi sadaka da mudu ɗaya ko kuma cikon tahin hannun shi ɗaya na ainihin alkama ko abin da ya kama da haka. Wannan dutsen Uhudu tsawon shi wajen kilomita 7 yake, tsawon kawai, faɗin shi kuma daga kilomita 4 zuwa kilomita 3 zuwa 4 yake. Kowannen ka dunkule na zinariya ka bayar sadaka, sai wani sahabi ya zo ya ɗebo tahin hannun shi guda biyu na alkama ko garin rogo ko hatsi ya bayar, a wajen Allah ya yi karana. Saboda dukkan mu a nan muna ci albarkar sahabbai, don su suka isar da musulunci har ya shigo ƙasashen mu.
Su ne suka haddace hadisan Annabi har muke ruwaita su a yau. Su ne suka ki haddace mana Qur'ani har ake karanta shi a yau. Da haka sahabbai mutane ne masu daraja wanda bai halatta a zage su ko a ci mutuncin su. Allah cewa ya game da mutanen kirki da ke zuwa bayan sahabbai, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, wayanda suka zo bayan sahabbai daga cikin mutanen kirki addu'a suke su ce rabbana, ya Allah, la taj'al fi qulubina ghillan, Allah kada ka sanya a cikin zukatanmu kyashi ga wayanda suka yi imani, wayanda suka gabace mu da imani. Sannan kuma sukan ce ya Allah ka gafarta musu, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mutanen kirki da suka zo bayan muhajirai da ansar, Allah ya ce addu'a suke su ce Allah ka gafarta muna, ka gafarta ma masu imani da suka gabace mu, sannan kada ka sa ƙyashin mutanen kirki masu imani a zukatan. Wannan idan ka ce masu imani a wannan al'umma, bayan ka cire Annabi alaihi salatu wassalam, sahabban nan su ne mutanen wuri. Jama'a ta biyu wayanda suka saba ma sunna game da ranar Ashura, su ne da suke sallar cika ciki. Wanda ita kuma wannan sallar cika ciki wata bid'a ce wanda waɗansu 'yan bid'a da ake kira da wasu khawarijawa su suka kirkiro ta. Suka ce to tunda 'yan Shi'a sun mai da wannan ranar ta koma ranar bakin ciki, to su kuma nan ranar sallah ce gare su da buki. Shi ne sai ka je mutanenmu sai a ce ranar sallar cika ciki. Da yawa cikin musulmai saboda jahilci da rashin sanin addini sun mai da ranar cika ciki wata rana mai daraja. Har hadisan ƙarya ake rawaitowa a ce Annabi ya nuna cewa a wannan rana a yiwuwanta mai iyali, a cewa duk wanda bai ƙoshi wannan ranar ba to ba zai sake ƙoshi ba. Waɗansu mutane ma sukan aje waɗansu sassa na naman layyansu ba su cin sai a ranar Ashura, ko dai a ci gundi a wannan ranar, ko a ce ranar cin kanu, ko kuma abin da ya kama da haka. Wannan biɗa ce, ita ma ta saba wa sunna. Abinda sunna game da Ashura shine a ranar Ashura kai azumi. Wannan shine ya dace da karantarwa da sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Hada, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.